Kasance wato duk abin da zai yi a cikin addinin shi yana yi shi ne akan basira, kuma domin mutum waye watan mu da ayyuka na gari, ayyuka masu alkhairi. Allah madaukakin sarki yana cewa wali tukmilul idda, ai muku wannan ne domin ku tun waye lisahin wata, wali tukabbirullah, domin ku girmama Allah ala ma hadakum, bisa tsarin da ya dora ku akai, wala allakum tashkurun, kuma domin ku riƙa gode masa. Ya ku ƴan uwa masu azumi, Allah madaukakin sarki ya shar'anta mu da wasu ayyuka na gari a ƙarshen watan Ramadana, ibadodi masu kima. Daga cikin su akwai zakatul fitri ko kuma sadaqatul fitri. Tana da suna biyu a Larabci, da Hausa muna ce mata kono ko zakar da kai. An shar'anta wannan zakka a cikin shekara ta biyu ga hijira, wato bayan manzo Allah ya yi hijira da shekara 2 aka shar'anta wannan zakka, ta zamo shari'a ta yi da ita. Akwai hikimar da ta sa ake hitar da ita. Na daga ciki bauta ce ga Allah madaukakin sarki, da kayi ta ka bauta ma Allah. Na daga ciki kwaikwayo ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wato kakai in ka yi ka yadda manzon Allah yi. Na daga ciki tana zamowa tsarkaka ga mai azumi, saboda yayi maganganu marasa kan gado, an yi maganganun banza da ayyuka waɗanda ba su dace ba a lokacin da ake ɗauke da azumi. To in kai zakar da kai, sanadiyar ta sai a yahi ma miyagun maganganu waɗanda kai lokacin da kana azumi. Haka kuma na daga cikin hikimar da yasa ake yin wannan zakka, za ta zamo abinci ga talakawa, ga jiyayyu, miskine waɗanda ba su da abin da za su ci ranar sallah. Haka kuma ana wannan zakka ne domin farin ciki ya haɗe dukkan al'ummar musulmi, talakawa da masu kuɗi, ba wanda yake kukan yunwa. Hukuncin wannan zakka wajibi ne. In an ce wajibi, abin da aka ɗora ma, in ka yi a baka lada, kuma shari'a ta kimanta ka, in baka yi ba kuma kana da zunubi da azaba wurin Allah, sai in Allah ya gafarta ma. Dalilin da yasa muka ce wannan zakka wajibi ce, hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkar da kai, sa'i ne ake bayarwa a lokacin na dabino ko na sha'ir. Ana ba wanda adda da wanda abbawa, ana ba namiji, ana ba mace, ana ba babba, ana ba ƙarami, in dai musulmi ne. Manzo Allah ya ce a fitar da ita kahin aje masallacin Idi. Imam Nawawi yake cewa duk malamai sun yi ijma'i akan cewa zakatul fitr wajibi ce. Haka aka samo daga Ibn al-Munzir, shi ma a cikin littafin shi na al-Ijma'u ya ce wannan zakka duk malamai sun yi ijma'i akan cewa wajibi ce, tana wajaba amma ga wanda yake da iko. In baka da iko, ta faɗi gare ka. Malamai sun kayyade wannan iko, suka ce idan mutum ya waye gari yana da abincin da zai ci daren sallah da wanda zai ci ranar sallah da shi da iyali ne, to wannan zakata wajaba gare. Haka jumhurin malamai suka ce, Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila. Don haka in ka kiyasa abincinka, ka fitar da na wanda za ka ci ranar daren sallah da kai da iyalinka, da kuma ranar sallah da kai da iyalinka, to abin da ya saura sai ka fitar ma kanka, ka fitar ma iyalinka. Inda kuma abin ya tsaya sai ka tsaya nan. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Dangin abincin da ake fitar da wannan zakka da gare shi, hadisai waɗanda suka zo suna bayanin wannan zakka sun zo da dangin abinci guda huɗu kacal: dabino, sha'ir da kuma zabib da cakku. Waɗannan su ne dangin abincin da ake fitar da zakatul fitri da gare su. Sai dai malamai sun yi tambaya, wai dole ne sai da waɗannan ake bauta ma Allah ta hanyar aikata wannan zakka, kuma su ɗin ne ake nuhi lokacin da an ce a fitar da zakatul fitri, ta yadda ba iya karkace musu aje zuwa ga wacce daga cikin dangin abinci? Malikiya da Shafi'iya suka ce a'a, waɗannan dangin abinci ba wai gare su ne bautar zakatul fitri kawai take tsayawa ba, kun ba su gare ne ake nufi ba. Da wannan ya zama wajibi akan kowane musulmi ya fitar da zakatul fitri daga mafi rinjayen abincin garinsu. Duk abin da an kafi ci da yawa a garinku, to a fitar da gare. Wasu malamai suka ce kai abin da kai ka ci a gidanka kai da iyalinka, da gare shi za ka fitar. Idan mafi rinjayen abincinka a shekara shinkafa ce, to don Allah ka fitar da shinkafa, kuma shi an ka fi so, saboda an fi buƙatar ta a ranar sallah. Da haka ya wajaba akan kowane musulmi daga cikinmu ya fitar da zakatul fitri dita, zakat da kai tai daga mafi rinjayen abincin gari ko kuma mafi rinjayen abincin shi. Ibn al-Qayyim ya ambata yake cewa in mutanen gari sun raja akan cin nama, to su fitar daga nama. In ko nono ne abincin su, to su fitar daga nono. In kihi ne abincin su, fitar daga kihi. In shinkafa ce abincin su, su fitar daga shinkafa. Kai ko garin kwaki suke ci, su fitar daga garin kwaki inji.
Gwargwadon abin da yake fitarwa na wannan zakka, Abi Sa'id al-Khudri yake cewa kunna nukhriju zakatal fitri sa'an min ta'am. Lokacin mu in za mu fitar da zakatul fitri, sa'i ne muke bayarwa na alkama, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'ir, aw sa'an min tamrin, ko sa'i na dabino, aw sa'an min aqdin, ko sa'i na cuku, aw sa'an min zabibin, ko sa'i na zabibi. Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. Sai Abu Sa'id yake cewa a lokacin abincin mu sha'ir ne da zabibi da caku da dabino, shi yasa muke fitar da sa'i. To menene gwargwadon wannan sa'i? In kana so, akwai sa'in ana sayar da shi a kasuwa, amma in baka san shi ba, to sa'in da ake nuhi sa'in mutanen Madina, ba na mutanen Najeriya ba ko wata ƙasa ta daban. Domin hadisin ɗan Umar wanda ya inganta cikin Silsilatu Sahiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaznu waznu ahli Makka. In dai za a yi magana dangane da sikeli, to sikelin mutanen Makka shine kammalallen sikeli. Wal miqyalu miqyalu ahli Madina. In ku za a yi magana dangane da zakka ko mudu ko kwanon awo, to na mutanen Madina yahi. Don haka sa'i mutanen Madina ake magana akai. Sannan kuma idan baka samu wannan sa'i ba, to sai ka fitar da wato gwargwadonsa. Menene gwargwadonsa? Mudu 4. Shi ma mudun nan ana samun shi, yana nan ana kiran shi mudun nabe. In kwanan nan zaka ga masu saisuwa suna sayar da shi. In ba ka da wannan mudu, to a samu mutumin da yake da madaidaicin taguda, sai ya haɗe su, ya ɗebo sau ɗaya, ya ɗebo sau biyu, haka ne ko? Wato ya haɗe su ya ɗebo, shine mudu guda. Sai dai malamai sun yi saɓani dangane da abincin da in an dafa shi yana maimaituwa, kaman alkama, kaman shinkafa. Shin ita ma sa'i guda ake basuwa? Tunda an san cewa duk inda an ka dafa wato mudu, ko ya za a ce sa'i ɗaya na masara, to mudu 2, rabin sa'i na shinkafa yana isa wurin. To kamar yadda an ka fitar da masara ko gero ko dawa, haka za a fitar da irin shinkafa da alkama. Kamar yadda mun ce malamai sun yi saɓani, Imamu Ahmad da Malik da Shafi'i da wasu daga cikinsu, kamar irin Al-Hasan al-Basri da Abu Aliya da Ishaq da gairu da wasunsu, suka ce lalle ko yaushe sa'i guda za a fitarwa, kuma daga kowane irin abinci, yana lunkuwa in an dafa shi ko bai lunkuwa. Ina dalilin? Suka ce Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa mun kasance muna fitar da zakka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan tare da mu, yaro da babba mu fitar musu da sa'i, ko ɗa ko bawa, duk sa'i guda muke fitar musu, na cako ko na sha'ir ko na ainihin wato alkama, ba mu canza ba. Yace haka muke yi har sai lokacin da Muawiya ya zo muna, ya iske mu a nan Makka yana mai aikin hajji ko umra, sai ya yi mu mutane huɗuba a kan mimbari. Daga cikin abin da ya musu na magana, sai yake cewa ni ina ganin mudu 2, rabin sa'i kenan, na wannan alkama yana daidai da sa'i na dabino. Kamar mu ce a rabin sa'i na shinkafa yana daidai da sa'i ɗaya na dawa ko masara. Daga wannan lokaci mutane suka ci gaba da fitar da rabin sa'i daga alkama, kamar mu ce rabin sa'i daga shinkafa. Amma shi mai ruwaya hadisin Abu Sa'id ya ce amma ni ba zan wuce ba, ina fitar da sa'i kamar yadda ni kasance ina ainihin wato fitar da ita. Malamai suka ce wannan ra'ayi na a fitar da rabin sa'i daga abincin da yake maimaituwa ba ra'ayin Muawiya ba ne kawai, akwai wasu daga cikin sahabbai da sun tabi shi akan wannan ra'ayi. Akwai malaman nan, babban malama ta fiqh ta hadisi Aisha radiyallahu anha tana yin hakan, ita ma Asma tana yin hakan, kamar yadda an kai ruwaya daga gare ta. To ko mutum ya samu ya fitar da kima maimakon wannan abinci, misali ka auna zakatul fitri ta gidanka zai kai kimar buhu ɗaya na shinkafa, sai ka ce nawa shinkafar? Sai aka ce a to ai 55,000. Sai ka ce to ga 55,000 a raba mutane. Wannan yayi ko bai yi ba? Malamai sun ce wannan bai yi ba. Annabi abinci ya ambata, kuma a fitar da abinci, fitar da sabanin abinci ya saba mu sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaushe ake fitar da wannan zakka? Wannan zakka tana da lokuta guda biyu. Lokaci na farko ya fi daraja, yana farawa daga faduwar rana daren Idi zuwa lokacin da za a ce Idi. Ma'ana da an ce yau daren sallah rana ta wadi, an tabbatar da cewa an ga wata, to za ka yi fitarwa har zuwa gobe kafin a je masallaci. A wannan kenan. Amma daga cikin shi ma wannan lokacin, abin da yahi ka fitar daga bayan sallar asuba zuwa lokacin tahiyya Idi. Ba a jinkirtawa sai an taso da Idi, in an yi ba zakka bace.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitri. Cikin hadisi ake cewa wa amara an tu'adda qabla khurujin nas ila salah. An yi umarni a bayar da ita kafin mutane su je masallaci. Lokaci na biyu, lokacin da in an yi ta tayi, shine ka fitar da ita ran jajibirin gari duka ko ran jajibirin sarakun ne, ma'ana kwana ɗaya kafin sallah ko kwana biyu kafin sallah. A Nafi yake cewa Abdullahi dan Umar yana bayar da ita ga wayanda suke amsarta kahin yini ɗaya ko yini biyu daga sallah, ma'ana daren sallah da daren daren sallah. Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa ake ba wannan zakka? Hadisi ya nassanta talakawa ake ba, gajiyayyu miskinai su ne ake ba. Kuma gajiyayyu miskinai, in an ba ku abin da an ka ba ku ya ishe ku abincin ku na daren sallah da ranar sallah, to kuna da dama ku fitar. Ya ku masu azumi, yana daga cikin abin da an ka shar'anta muna ƙarshen wannan wata shine sallar Idi. Sallar Idi an shar'anta ta a shekara ta farko ga hijira. Sunna ce abin ƙarfafawa wajen mafi yawancin malamai, amma su Hanabila sun ce farilla ce ta kifaya, in an samu wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Su kuwa Hanaf suka ce wajiba ce, amma dai magana mafi inganci wadda muke a kai, magana Imamu na Maliku ta cewa sunna ce mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimci sallar Idi, kuma ya ce da maza da mata duk a fita a je Idi. Anas dan Malik ya ruwaito hadisi, yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutanen Madina suna da yini biyu da suke wasa a ciki lokacin jahiliya. Sai Annabi ya ce, na zo na same ku kuna da yini biyu da kuke wasa da su a cikin lokacin jahiliya, ko da kuke wasa a cikin su a lokacin jahiliya. To Allah ya musanya muku da waɗanda sun kafi su alkhairi, ranar sallah karama da ranar sallah babba, wato su ne ranakunku na farin ciki da kuma yin ibada a ciki. Akwai ladubba, kyawawan abubuwa da ake son kiyayewa ranar sallah. Na daga ciki, ana son duk wanda zai je Idi ya caɓa ado, ya ɗaura tufafin shi mafi kyawu, saboda bin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce manzon Allah yana da wata riga asin da asin macin kala, bai sa su sai in Idi za shi ko kuma ranar Juma'a. Duk da hadisin an ce yana da rauni, amma Abdullahi dan Umar ya kasance ranar Idi yana caɓa ado, ya ɗaura tufafinsa mafi kyau, yana kuma yin wanka. Sannan an so kahin hita masallaci a ci abinci, kuma abincin nan an so ya kasance dabino, kuma dabinon nan ya kamata ya kasance mara kwara uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko biyar ko bakwai ko tara. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ko ya je sallar Idi karama har sai ya ci yan dabinnai. A Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. An so fitan mata domin yin sallar Idi. Babu laihi a keɓance ma waɗanda suke cikin jinin al'ada wani wuri, ‘yan agaji su keɓance musu wani wuri su riƙa zama can. Ummu Atiya take cewa an umarce mu mu fitar da dukkan ‘yan mata, hatta da waɗanda suke cikin al'ada, su je sallar Idi ƙarama ko babba, su halarci alkhairi da da'awan musulmi, duk da su ba su sallah ɗin, suna ƙaurace mu wurin da ake sallah ne. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wajibi ne ga mata in za su fita su ɗaura tufafinsu waɗanda suke ruhe musu al'aura, kada su yi cakuɗa tsakaninsu da maza, wannan ba daidai ba ne, kuma su nisanci sa turare, wanda nan masallacinmu mun fara samun wannan fitina. Sai ga iske an tashi Idi amma mata sun tsaya, marmakon su yi ta tahiya har maza su zo su same su a cakuɗe wuri ɗaya. Wannan ba daidai ba ne, saba musun da Annabi ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ya kamata in agaji su yi aiki tukuru ganin cewa irin waɗannan abubuwa ba su maimaita ba. Suna daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, in zaka je Idi a hanyar da ka to in zaka dawo ka canza wata. Haka kuma ita sallar Idi ba a nafila in an je, sai dai in cikin masallaci za a yi ta, to ana iya tahiyatul masjidi. Sannan kuma a sallar Idin nan ba a kiran sallah, ba a iqama, haka kawai za a yi ta. Ko da irin kiran sallar nan na sallar kisfiyar wata a ce as-salatu jami'a ba a yi. Raka'a biyu ce, duk malamai sun yi jama'i akan hakan. A raka'a farko za a yi kabbarbari guda bakwai, akwai kabbara harama a ciki. A karanta, wato bayan kabbara harama a karanta addu'a buɗe sallah. Cikin ta biyu ɗin kuma kabbarbari guda biyar za a yi, banda kabbarar tasowa daga sujuda. Ba wani zikiri da an ka gano ko da an ka hardace daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana yi tsakanin kabbara da kabbara. Amma da mutum zai gode ma Allah, ya yabi Allah, yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu laifi. An samu wannan daga Abdullahi ibn Mas'ud. In ka ga dama ka ɗaga hannayenka tare da kowace kabbara daura da kafaɗunka. In ka ga dama ka aje, ba sai ka ɗaga ba, kawai ka ɗaga a raka'a farko.
Wannan kenan. Sannan kana iya da ka ɗaga hannuwanka, ka aza hannun dama akan hagu. Wannan shine sunna. Sannan in ka bar kabbarbarin, sallar ka bata ɓaci ba, saboda waɗannan kabbarbari sunna ce, sai dai an rage maka lada. An so jama'a su tsaya su saurari huɗuba. Abdullahi ibn Sabi yake cewa na halarci sallar Idi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare huɗuba, yake ƙare sallah ya ce lalle mu muna huɗuba, wanda ya so ya zauna ya saurari huɗuba, wanda ya ga dama ya tafi shi. Kana so ka zama cikin waɗanda za su tafi su? Bai kamata ba, duk da an baka dama, amma ka tsaya ka ainihin wato saurari huɗuba. Akwai kabbarbari da ake yi a lokacin sallar Idi. Waɗannan kabbarbari ana yin su ne daga lokacin da aka yi sallar asuba har zuwa lokacin da aka je masallaci. Za a yi ta kabbarbari har liman ya fito a tayar da sallah. Abdullahi dan Umar yake cewa mun kasance muna fita domin sallar Idi guda biyu daga masallaci, mu riƙa kabbara har sai mun je masallaci, muna yin kabbara har sai liman ya zo. Wannan shine ra'ayin jumhur. Akwai masu cewa ana kabbarbarin nan daga daren sallah in an ga wata, kamar yadda Saudiya suke yi kenan, har zuwa a je masallaci a taso. Waɗannan kabbarbarin ga yadda suke: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Da an ƙara sallah asuba kai tai kai tai, ba adadi kuma ba wuri, kakka kayyade, ba kayyade ma kuma ba ayyana ma wuri ba. Haka za ka yi har ka zo masallaci har ka koma. In kana ta bisa hanya, wanda ya wuce ka zai ji kana kabbarbari, wanda ka wuce za ka ji yana kabbarbari. Kun ba wai ana yi ba kamar yadda ake yi wayanda suke lokacin aikin haji, mutum guda yana ja, wasu na ansawa. Ya ƴan uwa, musahabi ne a riƙa yi ma juna lale da marhaba da ganin wannan rana, har ana ce ma juna taqabbalallahu minna wa minkum, ana musafaha. An karɓo hadisi daga Jubair ibn Nufair yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun haɗu ranar Idi, sashi suna ce ma sashi taqabbalallahu minna wa minkum. Ya ku bayan Allah, magabatanmu sun kasance suna iya ƙoƙarin su a cikin watan Ramadana. In watan Ramadana ya wuce, suna himmantuwa wajen yin ayyukan da suka yi a cikin watan Ramadana. Suna jin tsoro kada Allah ya karɓa musu ayyukansu. Akwai jin tsoro mutumin da zai bauta ma Allah a cikin watan Ramadan, bayan wucewa watan Ramadan ya sabi ayyuka na sabo, akwai jin tsoron ba a yi ayyukan da ya cikin watan Ramadan ba. Ku zamanto kuna himmantuwa da yin ayyuka na gari a cikin watan Ramadana da waninsa. Shin ba ku ji Allah yana cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin ba? Allah yana karɓa ne daga masu jin tsoron Allah. Fudala yake cewa la an a'lama, in samu masaniyar cewa anna Allah taqabbala minni, Allah ya karɓa min mithqala habbati khardalin, ko da misali abin da ya kai nauyin ƙwarar buburra, ahabbu ilayya, ya fi soyuwa zuwa garan, min duniya wa ma fiha, daga duniya da abin da a ciki. Me yasa yi wannan magana? In an ce mai an karɓi sallah ce ta nafila ta rana ɗaya, to ya san yana cikin masu takawa, saboda Allah ya ce inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu jin tsoron Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallar mu. Ya Allah, dukkan abin da ake samu na fa'ida da rahama da jin kai a cikin wannan wata, Allah ka tausaya muna, Allah ka ba mu. Allah ka tausaya muna, Allah ka ba mu. Yanayin da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah muna roƙonka, Allah ka sauƙaƙa muna. Allah ka sa mun haɗu da daren Lailatul Qadr in ya wuce. In bai wuce ba yau ne, don yau muna daren 27. In yau ne, ya Allah ka sa mu digam da katar da shi muna masu ibada, kuma Allah ka karɓa muna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa qumu ila salatikum yarhamkum rahman.